Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Asabar 31 ga watan Janairu shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayani, musamman wasanni da za a taka gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da kuma gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. A gasar ajin Premier, ka sani cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Arsenal za ta ɓarje gumi da Leeds United da misalin ƙarfe 4 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ƙarfe 6:30, yayin da a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, ko in ce kafin sannan ma, Liverpool za ta ɓarje gumi da Newcastle United ƙarfe 9, yayin da Barcelona za ta murzale da a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ɗauce a daidai wannan lokacin. Kaga muna iya cewar muna da jerin wasanni huɗu da ya kamata a ce mun tsaya mun ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, mun yi duba na tsanaki kan al'amarinsu tare da warware bayanai dalla-dalla domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ka san ababen da ake tsammani a ƙarshen wannan makon, wasanni da za a murza ko shakka babu a cikin waɗannan jerin wasan da lissafo. Kwarai kuwa, za mu dubi karawar Arsenal dole har da kalaman mai horaswa Mikel Arteta na ƙungiyar, tare da al'amarin da ya shafi maganar raunukan 'yan wasa a cikin sansanin wannan ƙungiya. Karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United ma, mai horas da 'yan wasan Chelsea ya yi bayani dangane da tawagarsa wato Liam Rosenior, a daidai lokacin da yake ƙoƙarin haɗa kan lissafi domin ganin cewar tawagar 'yan wasan nasa sun shirya tunkarar wasanni ta hanyar da suke a farko-farkon wato aikinsa, kuma sun ci gaba da taka rawar gani ƙwarai da gaske a cikin jerin wasannin da ke tafi a gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Duk za mu dubi waɗannan bayanan dalla-dalla, yayin da ba za mu bar karawar Liverpool da Newcastle United ma a baya. Dan mai horaswa Arne Slot ya yi bayanai dalla-dalla, mataki-mataki, daki-daki dangane da al'amarin da ya shafi maganar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Za mu dubi duka waɗannan bayanan har da karawar Barcelona, kalaman mai horaswa Hansi Flick na wannan ƙungiya, har bayani da ya shafi maganar ɗakin jinya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, duk Flick ya ba mu bayani ɗaya bayan ɗaya a cikin sassanin wannan ƙungiya. Kai ka san ƙarya ne mai wannan faifan bidiyon ba tare da mun yi magana akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba. Kan bala'ina an fidda jadawali na wasanni da za a fafata zagaye na wato 32 domin ganin cewa an samu tikitin dangana zagaye na 16 a wannan gasa na cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Za mu dubi bayanai da suka shafi wannan jadawali da aka fidda da tashe-tashen hankula da suke cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Duk za mu dubi waɗannan bayanan. Insha Allah za mu dube su a tare da bayani a cikin birnin Manchester, sansanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, kalaman masu rasuwa ɓangarorin guda biyu a daidai lokacin da suke shirin tunkarar wasannin su na ƙarshen mako a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan gabar. Duk za mu dubi waɗannan bayanan. Ƙwarai kuwa, za mu dubi waɗannan bayanan dalla-dalla, mataki-mataki a daidai wannan gabar. Ka san me, yau a fusace nake, raina a lalace ke gabaki ɗaya. Billahi lazi ina neman wanda zan masa masifa ne, kuma ku tsaya ku gani. Dole zan yi wasu masifa a cikin faifan bidiyon na raina na ga maka a fusace nake. Kawai ƙarfin hali ne. Dama a tsarin aiki da gwada mana shine in ka zo kar ka taɓa gwada ranka ɓace ke ko kana cikin jin daɗi ko kana cikin tashin hankali, aiki za ka yi ta hanyar da ya dace kawai. To amma yau na faɗa na ce raina a lalace ke gaba ɗaya, a fusace nake, raina na fusata, ina gama billahi lazi na fusata. Kamar wani hoto da na saka a WhatsApp ne na Jude Bellingham da shi da Kylian Mbappe, kamar za su da kwaɗakin canja kaya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kar ga yadda mutane suke kira na suna tambaya na wannan hoton gaskiya ne? A ba gaskiya ba ne. Ta ai wannan ko an bar su ba za su taɓa bari abin ya zama haka ba. Ko da an kai wannan matakin ba za mu ga hotunan ba, ba zai yi ba. Su Ibrahim Dawakin Dakata suna ta bayani, ina ganin su Ishaqa wakilin Real Madrid a ƙasar Cote d'Ivoire, su Anas na ƙungiyar Taryawa da duk suna ta tambaya. Haba, wannan haɗi ne da Allah ne bai karɓi da mutanen muka ne kawai a daidai wannan lokaci. Amma da bari mu je Madrid nan, zan fita ajiya na sani a Madrid dole ne. Amma a daidai wannan lokaci, kafin mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, mu fara duba wasanni da za a taka gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila saman teburi, yaƙin neman lashe wannan gasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal yanzu haka za ta tunkari Leeds United a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da misalin ƙarfe 4 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Wannan wasa ne ka gane da akan takarda an ka duba zaka ce kai da Allah Leeds United hayaniyar banza cin su za su yi. A radon Allah ba haka ba ne lissafin yanzu. Ai lissafin ya sauya gaba kiɗa. Lissafin ya sauya. Leeds sun farfaɗo.
Arsenal kuma kamar suna ƙoƙarin yin abin da suka saba ne. Wala Allah matsin lamba ne, wa ya san musu? Wala Allah tsoro suke ji, wa ya san musu? Menene yake faruwa a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal? Mikel Arteta shi ma karan kansa kamar a makale yake a halin yanzu dangane da abubuwan da suke faruwa a cikin sansanin wannan ƙungiya. Wannan wasan wasa ne da na gaya maka ya kamata Arsenal ta sake jiki ta kuma yi lissafi. Saboda yanzu kamar mai horaswa Mikel Arteta yana tunkarar wasanni ne a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da tsoro a cikin ransa kullum. Babu kasada, mu buga ta cikin sauƙi, a hankali a hankali, a natsi a natsi, mu lallaba wasan, mu samu abin da muke buƙata, mu doki abokan kara mu, shikenan, mu kwashi maki, mu dangana zagaye na gaba ko mu dangana wasa na gaba. Shine abin da Arteta yake a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila yanzu haka. Kuma lissafin shine ko akwai wasannin da dole sai ka yi kasada, akwai wasannin da dole sai ka sayar da ranka, musamman idan ka da nagartan 'yan wasan ka na gaba. Na fahimci cewar Arteta tsoronsa shine kada ya zama da cewar sun fita baki ɗaya sun yi ƙoƙarin sayar da wasa duka, sun sallamar da kansu abokan kara. Amma kuma duk da haka, idan ka lura yanzu kwanakin nan Arsenal zira musu a ƙwallo ake a duk wasannin da suke buga. Duk ziga su da muke magana ɓangaren tara baya suna ƙoƙari ba a kai musu harin zira ƙwallo, yanzu ta zama labari. Ƙwallo ake zira musu kamar babu, kamar ba gobe haka ake cin su, billahi lazi. Ƙwallaye ne a ragan su. To lokaci yayi da ya kamata idan za a yi kasadar a yi ta gabaki ɗaya, ya sake su Bukayo Saka, ya sake su Gabriel Martinelli, ya sake su Gabriel Jesus. Gyökeres dai sai addu'a kawai. Gyökeres na ga maka shiririta ne. Balle yanzu da Kai Havertz ya dawo. Dan Arteta shi da kansa ya bayyana cewa Havertz ya shirya tunkarar wannan wasa bayan rawar da ya taka a karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Kairat Almaty a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Ya ce ya shirya ya dawo. To wannan irin waɗannan wasannin dama ne ga Arsenal na ganin duk ta ba da dama irin waɗannan 'yan wasan. Ni ba a kowane rana ne a sansanin Arsenal ɗin ni ne mai horaswa. A ranar da sai na saka Kai Havertz, sai na saka Gabriel Jesus, sai na saka Martinelli a gurbin lamba 9, sai na saka Leandro Trossard, kai sai na saka Mikel Merino kafin in fara nazari in ba ni da wanda zan saka, na saka ɗan wasa Victor Gyökeres a cikin sansanin wannan ƙungiya gurbin lamba 9. Billahi lazi shirme ne Gyökeres in kunna. In gama gaskiya kenan. Yawwa, za su ce ni dan adawa ne, kaza da kaza, wa mutuwa da ka je ka kalli Arsenal kawai, ka kalli, in ka je kallon ƙwallo ko ka dinga kallon Gyökeres abin da yake, zaka ga mutum yayi nauyi kamar an ɗora mar tanka ne a bayansa, wani ƙwallon ma wani abin kamar ba ya iya yi. Ni ban san ta aka ma shago da ke gasar cin kofin league na ƙasar Portugal ne za a ce wai a bashi lokaci Arsenal din da ake son lashe gasar ajin Premier. Kai da Allah maza ya tafi ya ba da wuri. Allah yanzu idan Arteta yana son lashe gasar ajin Premier, lamba 9 nan ya manta da Gyökeres, Havertz ɗin nan ya ci gaba da buƙata. Na ga maka ya saka Ebere Eze a bayansa, kofi ya zo. Babu wani zance da ya wuce haka ma. Kofi na ga maka su ne kaɗai za su iya buga maka ƙasa da duk da kake buƙata. Ba wani tsoro kuma ba wani sun iya ƙwallon ne kuma dan bala'in nan. Zal ka kalle su a ranar Talata ne ko Laraba, ranar Laraba a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. In dai ya saka su a waɗannan guraben, magana ya riga da ya kare. Amma ka san son zuciyar mutumin naka yi zai wuya da kamar wuya ai. Haba, da kamar wuya, mun san halin sa yi. To shine bayani shine yanzu Arteta ya kamata ya fahimci lissafin cewar a daidai wannan lokaci, lokaci ne ɗaukan kasada a abubuwan da suka dace a doki abokan kara, shine rufin asirin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Leeds United ƙungiya ne wanda za ta fito neman wannan wasa, ina ga maka. Dole za ta fito. Mun ga yadda karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ya kasance a wannan filin wasa na Elland Road. Mun ga yadda karawanta da Liverpool ya kasance. Mun ga wasan da suka taka da Manchester United a wannan filin wasan gabaki ɗaya. Duk ba wanda ya doke su ba. Ba wanda ya doke su. Za su saka jiki, za su sa cikakken kuzari, za su taka tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, balle sun abin da ya faru a karawarsu da Manchester United. Don haka su ma za su yi ƙoƙari da na ganin sun fito an gwada gwabzawa tare da su a cikin wannan wasa, ko shakka babu. Kuma ka san Arsenal wasu daga cikin 'yan wasanta sun taka leda a karawar da suka yi da Kairat Almaty a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. A sha gaban magoya bayan ƙungiyar ta Leeds United, ƙungiyar tana taka rawa gaskiya. Don wannan kakan wasan a dukkan wasannin da suka murza rashin nasara bi kacal suke da shi a cikin wannan filin wasa, ko shakka babu. Amma na ga maka nagarta Arsenal tana da shi isasshe a tawagarta. Lissafi ne na kawai Arteta ya sake su ya ce musu ku je ku wargaza musu lissafi, shikenan ba. Ba ma wuya, ina ga maka yanzu ga lissafi ya kan kama, harka ta yi seti, abu ya yi kyau, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United a wannan wasa idan har Arteta ya bi wannan lissafin, ko shakka babu. Akwai dalilin da yasa shi yake can, ni nake nan. To ba mu san me yake tunani ba, amma wani lokaci wani bincike binciken idan mun yi shi ba, binciken yana nuna mana gaskiya. Magana ta domin Allah, wani abin kawai zaka shiga ka fita ne ka gane cewa Tunda ka daɗe kana duba ababen nan, kawai ka gane cewa akwai matsala a wannan wurin. To irin wannan kara da Leeds United da Arsenal za ta kenan, sai dai idan har Arteta ya yanke hukuncin 'yan wasan su sake jiki su buga ƙwallo, ba maganar tsoron kasada, ba maganar tsoron wani abu, hasali sai dai su su saka ƙungiyar ta Leeds United ta ji tsoron sa a wannan wasan. Shikenan fa, abin ba ma wahala. Arteta ya yi bayani dangane da raunin ɗan wasa William Saliba da shi da Jurrien Timber, inda ya bayyana cewa jerin 'yan wasan guda biyu sun yi tabbuka wasanni wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a kwanakin baya bayan nan da 'yan takaitattun raunuka a jikinsu. Dama ce suka gani ga 'yan wasan a tsakiyar mako karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Kairat Almaty a gasar cin kofin zakaru, aka ba su dama su huta kamar yadda Arteta ya bayyana. Arteta ya bayyana cewa yana fatan a wannan yammaci na Juma'a za su yi atisaye tare da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal kuma su kasance a shirye domin ganin cewa sun tunkari karawa da Leeds United a ranar Asabar kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Ba ma wahala, ina ga maka, ba su da wani wanda yake rauni a cikin sansanin ƙungiyar yanzu, kowa ya dawo, duk suna nan. Dama waɗannan su biyu ne, kuma gashi kaji ya bayyana cewar hutu aka ba su dan su ɗan sha iska, su ƙara gyara shirin su, su ɗan murmure kafin a da fagen daga kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leeds United. Gashi kuma an dawo yanzu, karawar ƙwarai da gaske zai gudana da misalin ƙarfe 4 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Za mu zuba ido mu gani. A dole mu zuba ido mu gani da al'amarin zai kasance. Dole ne. Ni kwanakin nan ma waɗanda suka kira ni a waya sun kai 500, wallahi ba same ni ba. Kai dai bari, kana ji na ga maka a fusace nake, ni ma kaina sai a hankali ne kawai, ina ga ma sai a hankali. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, za mu zuba ido mu gani shin ya abin zai kasance a wannan wasan, ko shakka babu za mu zuba ido mu gani ƙwarai ku da gaske. Hankalin mu akan ku da misalin ƙarfe 4 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Ka san me, mu dangana karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United da misalin ƙarfe 6:30, shi ma wasa ne da zai gudana a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ƙarfe 6:30 za su karɓa ƙuncin West Ham United a filin wasa na Stamford Bridge kamar yadda ka sani. To, Chelsea dai yanzu ana iya cewa tana ƙoƙarin ɗaukar saiti ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Liam Rosenior. Tunda ka gani sun dangana birnin Naples ta ƙasar Italiya, sun samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli a wannan kara da suka yi, duk da Napoli ta shiga gaban su. Ni shine abin da yake burge ni da wannan wasan. Napoli a filin wasan ta na wato Stadio Diego Armando Maradona na in ta zira maka ƙwallo ta shiga gaban ka, sai dai a fara nazarin kawai nawa za a ci ka. Ba wai kai maganar kai yadda za a yi ka warware ka da cikin wannan wasan ba. Billahi lazi na ga maka. Amma Chelsea da mai horaswa Liam Rosenior suka yi tattaki har wannan filin wasa suka samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli. Wannan wasan ya burge ni. Ƙwallayen da Joao Pedro ya zira a raga ƙwallaye ne da suke ɗauke da iyawa 100% da kuma nagarta, wanda hakan ya nuna maka irin kuzarin da shi ma mai horaswa Liam Rosenior ya cusa wa ɗan wasa wato Joao Pedro a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea yanzu haka. Ka ƙwallon farkon nan ba ta cure zira ta da hagu ma kuwa. Kafar sama wanda ba ita ne mai ƙarfin bai zuga gata daga nesa. Ƙwallo mai kyau ina ga maka a raga. Ƙwallo ta biyun ma ƙwallo ne mai kyau daga nesa ya shafa ta kawai, mai tsare ragar ƙungiyar ta Napoli ya gagara tura wannan ƙwallon. Chelsea suna ƙoƙari na ganin cewa sun fahimci lissafin Liam Rosenior, duk da ba isasshen lokaci suke samu a sansanin atisaye suna aiki tare da wannan mai horaswa ba yanzu haka. Amma fa wannan mako da aka shiga ƙwarai da gaske na wasanni mako ne da zai kasance mai mahimmanci wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Sun riga sun gama da Napoli, za su tunkari West Ham United, wasan hamayya ne na birnin London, kafin kuma su sake tunkarar wani wasan hamayyan ƙwarai da gaske da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a tsakiyar mako a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. Wannan wasan daga zaran an buga shi za mu sani shin ina ne akalar Liam Rosenior ta sauya a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Saboda ko da Arsenal ta duke shi, in har ya samu nasarar duke West Ham United, ni ba da korafi wallahi, wallahi ba da shi. Saboda me? Saboda idan ka duba zaka ga cewar Arsenal din ana maganan ƙungiya ne mai nagarta, ƙungiya ne wacce take saman teburin manyan gasanni guda biyu yanzu haka, ƙungiya ne duk mun yi ittifaƙin cewar zuwa yanzu babu wanda ya kai ta takarar gani a duka waɗannan gasannin. To in ka rashin nasara kan waɗannan, ai babu wani matsala ai. A to shine dai babu matsala. Shin in dai samu nasarar doke West Ham United ma, tabbas lissafi yayi City ƙwarai da gaske a cikin sassanin wannan ƙungiya. Tunda kamar na faɗa, babu hutu, ba lokaci a sansanin atisaye, kullum kawai shirin wasa ne sai kuma taka wasa a cikin sansanin ƙungiyar, tunda mai horaswa Liam Rosenior ya zo a watan Janairu shekara ta 2026 a daidai wannan lokaci. Mai horaswan tabbas zai samu lokaci a watan Fabrairu, duba da cewar ba su dangana zagayen wasanni na 32 ba a wannan gasa, don haka za su samu ƙarin lokaci domin yin aiki tukuru. Amma ba West Ham ɗin ma ta farfaɗo ba gaskiya. West Ham ɗin ma ta farfaɗo, magana ta dubin Allah.
Kaga sun samu nasarori a wasanni uku yanzu haka a jere, karawa da Queen's Park Rangers, wasa da Sunderland da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, duka a gasar ajin Premier sun samu nasarori a wasannin guda biyu ko shakka babu, wanda hakan ya nuna maka irin kuzari da su ma suke ƙoƙarin gina a daidai wannan gabar. Kasan sun fafata kusan wasa 11. Mai horaswa, menene sunansa wannan mai gemu mana, Nuno Espirito Santo, bai samu nasara ko guda ɗaya ba, amma yanzu kamar ya gano bakin zaren, sun sha kwana. Eh, sun sha kwana a daidai wannan lokaci, shi yasa abubuwa suke kyau a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United din. Ziyara filin wasa na Stamford Bridge, shin za su iya ko ba za su iya ba? Idan mu akan wannan kara. Mai horaswa Liam Rosenior na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci, dangane da maganar kasuwar musanyar 'yan wasa, babban damuwarsu a kullum shine su ƙara ƙarfin togar ƙungiyar ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Amma mai horaswa ya bayyana cewa ba sa son cefano 'yan wasa, saboda maganar cefano 'yan wasa, suna son ka 'yan ƙwallo ne wanda za su zo su ba da muhimmiyar guduma wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kamar da mai horaswa ya bayyana. Liam Rosenior ya bayyana cewa wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United wasa ne da zai kasance shine babban wasa da Chelsea za ta fuskanta a wannan kakan wasan, kamar da mai horaswa ya bayyana. Rosenior ya bayyana cewa wannan kara zai tallafa masa domin ganin cewa ya ƙara sanin irin tawagar da yake ɗauke da shi yanzu haka a sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kamar da mai horaswan ya bayyana. Mai horaswan ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci shi fa babban damuwarsa shine ba wai ya bar filin wasa na Naples a ƙasar Italiya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta samu nasara a ce ana yaba masa ba ne, ci a'a. Yake wannan duk ba damuwarsa ba ne. Babban damuwarsa yanzu shine ya riga gama da birnin Naples, hankalinsa ya karkata ga wasa na gaba, tunda babban damuwarsa shine ƙungiyarsa ta ci gaba da nasarori akai-akai, kamar yadda Liam Rosenior, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, ya bayyana. Yana da gaskiya. Ya san lokaci ne mai muhimmanci yanzu. Damuwarka ba abin da ya wuce ba ne, damuwarka abin da yake tafi a gaban ka ne. Duk abin da ka taka ka wuce, ka riga ka wuce shi, manta da shi, lissafi yana nan ana ci gaba da yin sa. In har kai ga matakin da lissafi ya cika tammi, kaga shikenan. Buƙatar ka ta biya kuma ta kai mako shakka babu. Bayanin shine Rosenior ya yi bayani dangane da ɗakin jinya a cikin sassanin Chelsea. Ya bayyana cewa Cole Palmer a shirye yake domin tunkarar wannan wasa, kuma a shirye yake domin fara ta, kamar da mai horaswan ya bayyana, inda ya tabbatar da cewa ɗan wasa Levi Colwill shi ma ɗan wasa ne wanda ya da kan ciyawa yanzu haka, ya fara guje-guje da tsalle-tsalle, kuma a kodushe zai fara taka ƙwallo, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Yana da gaskiya, ƙwarai ko yana da gaskiya. Cole Palmer nan sai ana lallaba shi, amma tun da ya ci yana ne shi kenan, sai a saka shi kawai mu ga yadda abubuwan za su kasance. Duk da Cole Palmer wannan kakan wasan fa, na ga ba kanta ba, wala ba kanta ko na minti guda kai ne. Bara mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a daidai wannan gabar. Kai mu dangana karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United da Liverpool filin wasa na Anfield, wasa da zai gudana da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chadi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United za ta kai ziyara filin wasa na Anfield da misalin ƙarfe 9, wannan wasa da zai gudana a daidai wannan lokaci. Bayani shine Newcastle United a wannan kakan wasan, in kana so ka ji inda na kasanta yake, shine fafata wasa a wajen gida. Dan har ya zuwa yanzu ƙungiyar ta Newcastle United nasarori uku gabaki ɗaya take da shi a wajen gida a wannan kakan wasan. Ita ko Liverpool, bari ka ji tashin hankalinta shekara ta 2026 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ka manta da wai sun doke Leeds United, ka manta da wai sun doke Barnsley, ka manta da wai sun doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Qarabag da ci 6-0 a gasar cin kofin zakarun ta nahiyar Turai. Kai lissafin cewar wasanni shida a jere a gasar ajin Premier ba su da nasara ko guda ɗaya cikin waɗannan jerin wasannin. Shi kansa Arne Slot yanzu dole kiɗime, saboda ya sani cewar babu yadda za a yi ƙungiya ta lashe gasar ajin Premier ta kashe fam miliyan 450 zuwa 500. Ai maganar cewar yanzu haka ba ta saman teburin gasar ajin Premier, ba ta saman teburin gasar cin kofin zakaru, hasali ma gasar Premier ana iya cewa ta yi ban kwana da ita gaba ɗaya. Shi yasa Jamie Carragher, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta Liverpool, yake ƙorafi, kuma ƙorafi mai lasisi a daidai wannan gabar. Ban ga laifinsa ba. Ban ga laifinsa ba ko na minti guda, saboda da na koma na bincika alƙalimar ƙididdigan na gani, na ce gaskiya dai ya kamata Arne Slot ya zo ya bayani dangane da yadda abubuwa suka sauya 100% a cikin sassanin Liverpool cikin ƙanƙanin lokaci. Amma kuma ba laifinsa ba ne shi kaɗai, kashe kuɗaɗe da aka yi cikin rashin ilimi a sassanin ƙungiyar ta Liverpool. Ka sai Ekitike, ka zo ka ƙara da Alexander Isak na biyu, ka sai ɗan wasa Florian Wirtz, ka ajiye Mohamed Salah, ka ajiye Virgil van Dijk, baka cefano ɗan wasan baya ta tsakiyar ƙari ba. Da ka tashi sai ka siyo matashin ɗan wasa mai ƙarancin shekaru, shi ɗin ma zo ya samu rauni.
Bayan ya tafi rauni baka ƙara cefano kowa ba. Gashi kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu tana ƙoƙarin kammala gabaki ɗaya. Me wannan ba rashin lissafi ba? Yanzu fa Liverpool wannan wasan za su buga shi ne ba tare da wani ɗan wasa lamba biyu da zaka gani na wato na me ake cewa ne maka wani lamba biyu sahihi da za ka gani a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool, ka gani ka ce tabbas za a je da shi. Ba Conor Bradley, ba ɗan wasa Jeremy Frimpong, duk sun samu rauni. Shi yasa yanzu ake alakanta ƙungiyar ta Liverpool da cebano ɗan wasa Denzel Dumfries da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan. Akwai waɗannan bayanan da suke yawo. Duk da shi ma Denzel Dumfries ɗin akwai zance da ake na maganar cewa yana da rauni kuma zai jinya na kwanaki 10 yanzu haka zuwa 15 kafin ya dawo fagen daga a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan. Amma kuma Liverpool tana ganin cewa za ta ɗauki wannan wato kasadar na cifano shi a matsayin aro daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. To ko sun saye shi ko ba su saye shi ba dai, wannan kara da Newcastle United babu lamba biyu da zai iya buga musu wannan wasa sai dai Endo Wataru. Na ce to ka kalli Endo Wataru yanzu, ka kalli ɗan wasa Anthony Gordon, sai ka ce to ya za a ƙare? Ba zan ce ma komai ba, ka ba kanka ansa Jamil B Adam, ka ba kanka ansa Abba Buhari lafiyayye. Duk abin da kace haka ne, gaskiya ne, ni ba zan maka musu ba ko da minti guda. Bayani shine yanzu haka a cikin sassanin Liverpool, duk da ɗan wasa Ibrahima Konate ya dawo. Eh, ƙwarai da dama na ga muku, na ce muku musulmi ne, ba zai wani buga hankalinsa ba. Ya sani cewar duk al'amuran rayuwa haka suke, kuma in Allah ya karɓi mahaifinka dai ko mahaifiyarka, ka sani lokaci ne yayi, kuma tabbas tawakkali za ka yi, ka bar masa komai tare da gode masa ma gaba ki ka musu addu'a kawai, shine gaskiyar zancen, ba ka zauna kai ta kuka ba. Gashi Konate ya dawo. Kwarai ku shi da kansa Arne Slot ya tabbatar da cewa ɗan wasa Ibrahima Konate ya dawo kuma zai tunkari wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United kamar da mai horo sun yi bayyana. Amma kuma bayan Ibrahima Konate, Curtis Jones shi ma ya dawo. Duk da naga Inter Milan ta zo neman Curtis Jones ɗin, tana ƙoƙarin ɗaukar sa shi ma a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa, dan akwai tattauna da yake gudana yanzu haka, akwai tattauna. Amma ba Jeremy Frimpong, ba ɗan wasa Alexander Isak wanda mai horoson ya bayyana cewa har yanzu shi ma bai dakan ciyawa ba, babu Conor Bradley wanda shi ma har yanzu ba ne, Joe Gomez shi ma mai horosu Arne Slot ya tabbatar da cewa da sauransu tukuna kafin ya zancen maganar dawowa fagen daga. To kadiji ita ko Newcastle United na kasanta buga wasa a wajen gida, na kasanta rashin ɗan wasa Bruno Guimaraes, dan tun da ya dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United, wasanni 12 kacal ya rasa a gasar ajin Premier wa Newcastle ƙarƙashin jagorancin Eddie Howe. Kuma waɗannan wasanni 12 ba su yi nasara a ko guda ɗaya daga cikinsu ba. Duka ba su yi nasara a ciki ba, babu nasara ko guda ɗaya a cikin waɗannan jerin wasannin. To Guimaraes ya dawo. Dan ya kasance akan benci a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, kuma wataƙila sun ajiye kafafuwansa ne domin ya sarrafa su ta hanyar da dace kuma ya kasance a shirye domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a gasar ajin Premier ta ƙasar gida. Dan suna buƙatar sakamako a wannan wurin. Da dai sun taho kamar za su kutsa cikin jerin ƙungiyoyi huɗu na farko zuwa biyar a teburin Premier. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United tashi ta tsaya ta samu nasarori, yanzu haka akwai tazarar maki 5 tsakanin su da ƙungiyar ta Manchester United. To Liverpool mun zuba ido, muna ji, muna gani, muna kuma sauraro. Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool, dangane da maganar cefano sabbin 'yan wasa kafin kulle wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa na watan Janairu, ya bayyana cewa tabbas suna so su kashe kuɗi ne ta hanyar lissafi, kuma idan har suka ga ɗan wasan da zai iya tallafa ƙungiyar za su cefano shi. Yasa na ce maka akwai magana da Denzel Dumfries yanzu haka a ƙasa. Dangane da maganar karkarewa a cikin jerin ƙungiyoyi huɗu na farko a teburin Premier ƙarshen kakar wasa ta bana, Slot ya bayyana cewa duk wasa yanzu haka, kowane wasa wasa ne mai mahimmanci ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Liverpool din, kamar da mai horo sun bayyana, duba da cewar duk ya duk rantsi ba sa so su rasa wannan tikiti na danganawa wato gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Kamar da ka sani, babu ƙungiyar da za ta so haka gaskiya, babu ƙungiyar da za ta so haka, musamman wacce ta kashe fam miliyan 500 bayan lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Mu dangana ƙasar Spaniya, birnin Barcelona, mu dubi bayanai tare da sansanin Real Madrid, sai mu karkare ta kawai a birnin Manchester, sansanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Joan Laporta, shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ya bayyana cewa su fa sun riga sun kammala da kasuwa, yake ba wani cefane da ya rage. Kwarai ku shi da kake ba za su yaudari kowa ba, gaskiya za su faɗa wa jama'a gabaki ɗaya ba wani cefane da ya rage a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a wannan kasuwa, a cewar mai horaswa ko a cewar shugaban Barcelona yanzu haka Joan Laporta. Laporta ya bayyana cewa babu zancen sallama ma. Yawa babu maganar ba da takardar sallama ko maganar takardar aro ko cefanar da ɗaya daga cikin Marc Bernal da shida wato ɗan wasa Marc Casado, kamar yadda shugaban ya bayyana. Nace to ai shikenan. Dama amma ba mu yi tsammanin ku sayar da ko ɗaya daga cikin su ba gaskiya. Ba mu yi ba. Kwarai ko da gaske ba mu yi ba. Amma dai Ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, filin wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Elche shine zai karɓa kuncin wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu. Dama ce ga Barcelona ta buɗe tazara ya koma tazarar maki 4 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Flick ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci da aka tambaye shin ya yake gani tun da yanzu gashi Barcelona za ta riga Real Madrid taka wasa, yace eh, abu ne mai kyau, amma idan kai nasara shine abin da ya dace. Ce duk da kakan wasa da bana akwai sauran rikici ba, akwai sauran rikici, da kansa ya bayyana akwai sauran dogon tafiya. Dan haka wannan duk ba shi ba ne a daidai wannan lokaci. Babban damuwarsa kawai shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, tunda ita yake wa aiki kuma ita yake ƙoƙarin tallafa a halin yanzu. Barcelona ƙungiya ce wadda a daidai wannan gabar za ta tunkari Elche da ke mataki na 11 a teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Elche a wasannin da ta taka a gida, wasanni 11, rashin nasara ɗaya kacal take da shi. Rashin nasara ɗaya kacal, kunnen doki biyar, rashin kunce nasara biyar. Ya kunnen doki biyar, nasara biyar, rashin nasara guda ɗaya tak a cikin waɗannan jerin wasanni 11. Kaga wannan tarihi ne mai ƙarfi kuma tarihi ne mai kyau, amma za su tunkari ƙungiyar da wacce a wannan kakar a gasar cin kofin La Liga ita ce a mataki na biyu wajen taka rawar gani a wajen gida, tunda sun kwashi maki 22 daga wasanni 11 da suka murza a wajen gida, kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar, tare da yin nasarori guda bakwai ita ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Gashi a wasa 11 a jere duka Barcelona ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Elche. Yanzu menene Elche za su ci a wannan wasan ma da zai samu tsaya da wani dogon bayani a kansa? Ba wani zance, Rufa'i ne kawai zai harka, ina gama billahi Rufa'i ne kawai zai harka. Rufa'i kawai da shi da Lamine Yamal kawai su ci gaba da jika aiki wa ƙungiyoyi, musamman ma ita Elche wanda yanzu alama alkiyaman sa ya tsaya, tun daga shi za su tunkari Rafinha a daidai wannan lokaci. A bawa minti nawa ne an wuce wajen kawai ma ba ɓata lokaci. Ka tsaya ka gani kawai, tsaya su zo a wuce wajen ne kawai ba ɓata lokaci ayi. A to shine dai. Amma Barcelona a daidai wannan gabar, matsala na da ita yanzu shine maganar tsakiyar filin nan. Frenkie de Jong ya dawo, tabbas ya dawo. Dan wasa Pedri kan ba yanzu ba tukuna da sauransa. Akalla an ɗan rage wani abu daga abin da ya nuna ƙarara a fili cewar Barcelona tana buƙata a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Copenhagen a gasar cin kofin zakaru. Dan a wannan wasan in ka kalli tsakiyar filin, Olmo ne da shi da ɗan wasa wato Eric Garcia. Kaga ko ba wani ɗan ƙwallo mai kuzari, sai daga baya da ya sako Marc Bernal, tabbas ya taka muhimmiyar rawa shi ma a mintuna 45 na biyu na wannan wasan. Amma tambayar shi ne, shin Marc Bernal zai fara wannan wasan? Shin Flick zai sake shi ya fara wannan wasa ya taka wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona leda a cikin wannan wasan? Shine abin da za mu jira mu gani. Amma fa dama ne mai kyau ga Hansi Flick da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona wajen ganin cewa sun ƙara tazaran da ke tsakaninsu da Real Madrid zuwa matakin maki 4 kafin Madrid din ta murzali da a ranar Lahadi, duk da irin tashe-tashen hankula da suke cikin sassanin ƙungiyar. Hansi Flick mai horar da 'yan wasan Barcelona ya bayyana cewa yanzu fa lokuta manya-manya masu muhimmanci sun fara karatowa a wannan kakar wasan. Yace don haka dole su mai da hankali, dole su saka jikinsu tare da saka lissafinsu gabaki ɗaya irin wannan lokaci a kakan wasa domin ganin cewa sun taka rawar gani. Flick ya yi magana dangane da maganar ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Yace saboda ana zira wa Barcelona ƙwallaye ne a kodayaushe, shi yasa ƙungiyar take gwagwarmaya wajen ganin cewa kowane wasa sai ta dawo ta warware ƙwallayen da ake zira mata kafin ta samu nasarori a wasannin. Yace tabbas a daidai wannan lokaci sun yi imanin cewar su da kansu suna da tawaga mai kyau, kuma yana fatan cewar za su inganta yadda suke fara wasanni a cewar mai horaswan, ko shakka babu. Wato kai da ma damuwar ka zira ƙwallo a raga ne, Flick bai damu da maganar tare gida ba wallahi, shi damuwarsa kawai a ci. Yawa in za su ci 40 su ashe a ci su 39 ba ruwansa, shi dai su ci kawai. Karamin aikinsa ne wannan kan. Yawa za mu jira mu ga wannan kara da Elche yadda zai kasance. Fermin Lopez, ɗan wasan tsakiya na Barcelona, tuni ya rantaba hannu akan sabon kontragi zuwa shekara ta 2031 a Barcelona, kuma an danka masa maganin da ya shafi maganar ƙarin albashi har kashi 50 daga kuɗaɗen da yake ɗauka a baya a cikin sassanin wannan ƙungiya. Barcelona dai an tabbatar da cewa ta ƙara farashin kuɗin fansa da ke cikin kontragin Fermin zuwa euro miliyan 500 a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu gani ai. A to ga muku irin ta nema kace euro miliyan 220 da PSG suka ce gashi a buhu ku ɗauka. Suka ɗauka suka lissafa kuɗin suka ga daidai ne. Nema ya shiga jirgi ya dangana birnin Paris ta ƙasar Faransa. Ba shikenan ba, daga nan suka fara tura kuɗin yana kai euro biliyan 1 yi. A to shine dai Rafinha, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ya yi bayani inda ya bayyana cewa tabbas ya cancanci lashe kyautar Ballon d'Or na shekara ta 2025 da ta gabata.
Raphinha bayyana cewa ya kamata a ce wannan kyauta na Ballon d'Or ba wai ya kasance akan maganar rawar da ƙungiya ta taka ba ne har zance shafi maganar lashe kofi ce a kowa a dubi rawar da ya taka, amma in har za a maganar lashe kofi na ce shi ma yarda Usman Dembele shine mutumin da ya cancanci lashe wannan kyauta. Dangane da maganar gurbin da aka aje shi, Raphinha karar a fili ya bayyana takaicinsa tare da ɓacin ransa, inda ya bayyana cewa ya yi tsammanin karkarewa ne a cikin jerin wato 'yan wasa guda uku da suka fi taka rawa a shekara ta 2025 ɗin a wannan jadawali na Ballon d'Or, kamar yadda Rafa ya bayyana. Ɗan wasa Raphinha ya godiya ta musamman ga Hansi Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona, inda ya bayyana cewa shi ne mutumin da ya tallafa masa ya kai ga wannan matakin, ya kuma kasance kakan da ta gabata ita ce kakan da ya fi taka rawar gani a tarihinsa na murzali daga baki ɗaya. To, muna taya kamar namu ba. Da ka haɗu da Hansi Flick kai duk bala'in da kai rufa kuma kana burge mu. Muna fatan zaka ci gaba da ƙayatar da mu magoya bayan ka, za kuma ka ci gaba da yin abin da ya dace 100% tunda yanzu mun gane gaskiya kuma kai ne gaskiya, kuma mun kama gaskiya a halin yanzu, kuma kai ne gaskiyar da muka kama a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. In baka nan ma ba nasara, ka zauna kawai in kware ku da gaske, ka daina zuwa rauni. In ba haka ba akwai rikici a gaban Hansi Flick a daidai lokacin da kamar da ya faɗa kakan wasa lokuta masu muhimmanci suke ci gaba da karatuwa. Mu karkare ƙasar Sifaniya a birnin Madrid a daidai lokacin da suke shirin tunkarar wasansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. An fidda jadawali na jerin wasanni da za a fafata zagayen kwab ɗaya kafin tunkarar wasanni zagaye na 16, tunda dama ka sani tsarin teburin shine takwas na farko sun shiga zagaye na 16, daga kan na 9 zuwa na 25 za su gwabza domin a samu jerin ƙungiyoyi ƙari guda takwas wanda za su bi wannan takwas na farkon domin a murzali da wasannin zagaye na 12. Ƙwarai zagaye na 16 kafin. Ƙwarai ku da gaske. To waɗannan wasannin yanzu su ne aka kammala jadawalin su, tunda ka sani Real Madrid tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da bata samu wannan tikiti na dangana zagaye na 16 ba kai tsaye. Yanzu ya tabbata cewa za su sake kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica a gasar cikin kofin zakaru ko shakka babu. Jose Mourinho burinsa na sake koma filin wasa na Santiago Bernabeu ya cika a daidai wannan lokaci. Da na kalli wannan wasan, ina kallon jadawalin na ga Madrid da Benfica, na ce Allah sarki Madrid. An sake haɗo su da Benfica. Na tuno mai tsaron raga Trubin shine ta sakullo da ka. Shikenan su Buhari Lawan aka binne su. Allah sarki Sani Finisha abokina. Mun je kallon ƙwallo tare da shi ranar Alhamis ba. Wallahi talla muna tare da shi. Mun kalli ƙwallo tare da shi, amma kuma baya son a yi maganar Madrid. Shi dai damuwarsa kawai ai maganar wasan da ake buga. Wasan ma mu ƙungiyar da na je koyon baya su suka doke ƙungiyar Finisha ci 6-1. Buhari Lawan yake wai za a bambance tsakanin mazan gari da matan gari. Ai matan su suka ci, ai na ga maka billahi lazi wallahi tallahi 6-1 ai ba wasa ba ne, ai ba wasa ba ne. To yanzu ne Shubin ga shi ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kuma du Jose Mourinho shi ma da tawagar 'yan wasansa ga su ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. PSG da Monaco, inda ƙungiyar ta PSG za ta samu dama na ganin ta irin abin da ta yi kakan da ta gabata ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brest. Juventus da Galatasaray, Borussia Dortmund, Atalanta, Olympiacos da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen, Newcastle United da Qarabag, yayin da a gefe guda Inter Milan za ta barje gumi da Bodo Glimt, duka dai wasannin zagaye na 32 a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica wasa ne wanda ya ji hankalin duniya, musamman ma rashin kunya da mai horaswa Xavi, ba Xabi Alonso ba tukuna yanzu, mai horaswa Arbeloa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya fuskanta a daidai wannan lokaci. Ka san me? Ina kallon 'yan Madrid suna ta bayani, suna ta bayani, mun manta su ne, gasar su ne, za su ɗauki fansa, za su yi abin da ba mu yi tsammani ba. Duk wannan bayanin ba shi ba ne. Madrid ne fa, Madrid ne fa, Madrid ne fa, Madrid ne. Ba darasin da Madrid ba su kama ba a gasar cin kofin zakaru. A shekarar da ma suka zo ba su kowa fi su iya komai, suka lashe gasar, suka taka wuyan duk waɗanda suke ganin su ne jajayen wuyi, suka samu nasarar lashe gasar. Kaga ƙarshen sa kenan, ƙarshen su gwada maka cewa gasar su kenan ko ƙarshen ta kenan. Ba wani darasi da Madrid ba su koya ba ƙwallon kafa, musamman a gasar cin kofin zakaru. Musamman darasi na maganar kar ka taɓa ciwar a gasar cin kofin zakaru ta faru ta ƙare, an cire su, sai dai idan har an busa wusar an tashi a wannan karar da suka yi da ƙungiyar da suka tunkara. Shi yasa na san akwai rikici a gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica, amma da na zauna na sake tunani akan maganar rasar kunya da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid suke da shi a cikin cikinsu yanzu, abin ma har damuna yake. Daga kan Vinicius Junior abin ne fara fa. Vinicius shine duk abin da yawa Alonso ko kai ta goyon bayan sa kai kafin ma maganar Alonso.
Tun lokacin da Carlo Ancelotti yake ƙungiyar, maganar zancen Ballon d'Or, Vinicius Junior suna rashin kunya wa mutane har ta kai ga matakin da ya rashin kunya wa Luka Modric a sansanin Real Madrid. Ana masa magana, Federico Valverde ya kai Modric ne baka bace tana ka ƙyale ni. Ya irin daga masa nan ya tafi abin sa. Tun daga nan Madrid suka fara girka wannan wato ginin da suka gina shi, wanda yanzu yana ƙoƙarin zama musu bala'i a cikin sassanin wannan ƙungiya. Vinicius ya zo abin da yau mai horoswa Xabi Alonso, sai aka kalli abin ta ɓangaren Vinicius shi kadai, ba kalli abin ta ɓangaren babban abin da zai zo daga baya ba. Yanzu gashi Vinicius da shi da Arbeloa sun zama kamar ɗa da uba, ko ana ta murna. Shikenan, karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica, rashin kunya Arda Güler, rashin kunya ɗan wasa Aurelien Tchouameni, rasar kunya Dean Huijsen ya shi ba. Ta ya za a cire ka ka tafi? Dean Huijsen waye kai bayan shirme kake buga? Aurelien Tchouameni ba zuwa yake Arbeloa bai sa cire shi. Yace masa kana da katin gargaɗi mana. Yace to ai ba ban ce maka ina son fita ba, nace maka zan iya buga, ka bar ni in lallaba da katin a ga yadda abin zai kasance. Arda Güler kamar tafiya irin ta Vinicius yana me yasa shi kullun za a cire, me yasa za a cire shi kullun, shi za a cire. Ina finisha muna magana da shi yana gamu wai Bellingham ya kamata a cire. To dan Bellingham ya kamata a cire, kai an baka lasisin da zaka kalli mai horoswa ka ce masa me yasa ake cire ka ne? Amma me Madrid ne su suka gina abin su, abin da suke so kenan, kuma gashi sun samu. Shikenan, kaga iyakaci namu sai dai mu ce muku gashi kawai, mu ga muku abin da ake, saboda abin da suke so kenan, la'akari da yanayin yadda suka dasa ƙungiyar, matakin da suka dasa ta tare da ƴan wasa da aka ba su dama suke irin waɗannan ababen gabaki ɗaya. An kori Alonso, ai yanzu ya tafi, asirin kowa a rufe, hankalin ku a kwance. Haka mai sunan shi Elias Awal ma yana ta bayani, ina kallon sa sosai makwa, ina kallon sa. Yanzu haka su Real Madrid din an bayyana cewa mahukunta da ƴan wasan ƙungiyar suna tsammanin ranar Lahadi karawa da Rayo Vallecano magoya baya za su fito kwansu da kwarkwatar su, su nuna rashin goyon baya ga wannan tawaga, su yi musu ihu da kururuwa tare da tutsu a karawan da za su yi da wannan ƙungiyar ta Rayo Vallecano, kamar yadda muka gani a wasan su da ya gabata a filin wasa na Santiago Bernabeu, ko shakka babu, kamar yadda waɗannan bayanan suka tabbatar. Sosai ma kuwa haka bayanan suka nuna 100% a daidai wannan gabar. Shi dai Unai Emery yanzu haka an fara alakanta shi da aikin wannan ƙungiya. Ana ta zancen Madrid suna tattauna da cikin gida. Sunansa yana tare da sunan mai horaswa Jurgen Klopp, tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a cikin sassanin wannan ƙungiya. Ko da muka zauna da Finisha, ina mun maganan Unai Emery, nace masa koransa za ku yi. Kai tsaye ma na gaya masa, ban ma ɓata lokaci ba. Yana kama magana yake ma baka ga maganan Unai Emery ba? Nace masa koransa za ku yi. Ni ban ma tsaya mun tattauna akan al'amarin ba. Kai tsaye na gaya masa, nace masa mai koransa za ku yi. Akwai wajen da nake so mu zo ba, akwai wajen da nake so mu zo. Yanzu bayanai sun tabbatar da cewa Kylian Mbappe, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, ya fara gajiya da rashin ɗa'a na 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid abokan wasansa. Yana ganin kaman hankalinsu ya fi karkata akan nuna rashin ɗa'a ma fiye da taka rawar gani a cikin filin wasa. Mukan bala'i na Allah ya sauke. To maganar gaskiya, shi kaɗai ke ƙoƙarin tsakani da yanzu a tawagar Madrid, billahi lazi bayan shi da Courtois ni ban cire maka ba, kowa shirin tarsa yake. Ban cire maka mutum guda ɗaya a tawagar ƙungiyar ba, kowa kama kaman sa yake buga bayan Aurelio, bayan ɗan wasa Kylian Mbappe da shi da Courtois. Akwai wasannin da billahi lazi da ba don Courtois ba da an sha madara bakwai. Courtois ne kawai ke rufa musu asiri da shi da Mbappe. Mbappe kuma dama ka sani idan zare sai dai a ɗauko kawai. To da Endrick yana nan da ya taimaka, amma Endrick an riga an tura shi ta faru. Shi ne kawai bayanai. To yanzu bayanan sun tabbatar da cewa su ma kansu Madrid a fasace suke. Dan sun gane cewa akwai rikici, suna wani shiri ne na musamman ne da za a sauya tawaga a ƙarshen kakar wasa, ne da za a gyara tawaga a ƙarshen kakar wasa, a yi kora, a cefano sabbin 'yan ƙwallo, kamar da bayanan suka nuna. Su da kansu yanzu Madrid ɗin, rahotanni daga majiyoyi masu tushe sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Real Madrid yanzu ta amince ta yi kuskure wajen gina wannan tawaga a daidai wannan lokaci, wanda shine karan farko a tarihi da aka bayyana cewar Madrid ta amince ta tafka wani kuskure dangane da maganar gina tawaganta, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Musamman an bayyana cewar kuskuren da suke ganin sun tafka shine na rashin mai gurbin Toni Kroos da shi da Luka Modric a wannan tawaga, kamar yadda rahotannin suka nuna. Kwarai ku da gaske an bayyana cewar Madrid ta yi tsammanin ababe da dama daga Eduardo Camavinga, Aurelien Tchouameni da shi da Arda Güler, amma har yanzu 'yan wasan ba su zo kusa da abin da Madrid din ma take tsammanin cewa za su bayar ba lokacin da ta ci su, kamar yadda waɗannan rahotanni suka tabbatar. Amma ka gani da na zauna ne ta jawabi ana nan aka yi ta cewa ba zancen banza zancen wofi, na saka Madrid a gaba, waya mutu waya dawo, aka yi ta kalamai, ina kallon mutane.
Wala ban ce kuwa komai ba, amma ka gani yanzu su kansu Madrid din sun amince. Kuma kullum muna bayani tare da jaddada zancen cewar ba a mai gurbin Toni Kroos ba, ba a mai gurbin Luka Modric ba. Kasuwar musanyar ɗan wasa guda biyu a jere, duka 'yan wasan sun tafi, babu wani sauyi. Amma a Nazir ɗan adawa Madrid ne, ba ruwansa. Yau wani ma ya ce wai an ci Madrid ne shi yasa faifan bidiyon da ne daga baya na baya kaɗan. To wani kuma ya ce saboda ni ɗan Madrid ne shi yasa, ko ba na son Madrid kai, shi yasa nake zama in faɗi abin da na ga dama a kansu. To ni kaji yanzu ba ni na faɗa ba, ni da ka saba gani kullum, ka saba jin murya na kullum, ina ta maka surutu, ban iya turanci ba, ba ni da gidan talabijin, ba ni da manya-manyan kamarori, ba ni da wani barazana da ko mota ba ni da shi. Yauwa, kawai ni dai da wannan zauna da dare in ta jawabi ni kaɗai a ɗaki. Sai ka kuma da safe kawai ka tashi ka ji bidiyo, sai ka ce ai ƙarya nake, ko ka ce zancen banza ne. Eh, Allah ya sauƙi. To dai yanzu ka ji turan abin da suka ce, ka ji turan abin da suka faɗa. Yauwa, dan haka yan Madrid na bar ku lafiya. Bari tattare na wai na in ba ku waje kafin wani ma ya ce zai nemo ni a tura min sammaci gidanmu. Dan na ga finisher ya san gidanmu, yana iya nuna mutane a kamun takarda. Bari rabu da ku. Allah sai an jima, sai an jima, sai an jima. Birnin Manchester, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, shirye-shiryen ta na tunkarar wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Tottenham gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, duk da wasan sai ranar Lahadi. Amma mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, ko ne Chelsea, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City Pep Guardiola baya nan, yana birnin Barcelona, don haka mataimakinsa Pep Lijnders shine gana da manema labarai. A ganawar da manema da ya da manema labarai, ya tabbatar da cewa an samu wasu ɓata gari sun shiga gidan Ruben Dias. Eh, an shiga gidan Ruben Dias, an ɓalla gidansa, an shiga ta window, an ji an yi masa ɓarna kamar yadda mai koro sun yi bayyana. Nace to kuna da kuɗi ai ba abin da ya dame ku. Ko da ke dai duk da ma ƙasar rayuwa ita kuma menene abin da zai je zo dai ba daɗi a yau mutum sata gaskiya. Sata babban abu ne wanda babu komin kuɗinka ba za ka ji daɗi ba ga ɗauki maka abubuwa masu muhimmanci. Akwai abin da kuma kuɗi ma ba zai iya sake dawo maka da abin da ka rasa ba. Sosai, saboda wataƙila ka sai abin ne ka gina ababe a ciki kafin ka kai ga matakin da kaga an maida kai mataki na farko kenan fa. To shi da Ruben Dias kalubalen da ya fuskanta kenan, amma mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester City na wucin gadi a Ghana da manema labarai ya tabbatar da cewa zai dawo fagen daga a ranar Litinin mai zuwa da atisaye domin shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a gasar ajin wato Premier ta ƙasar Ingila a ƙarshen mako na gaba. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai wannan lokaci ta tabbatar da cewa ta ce fanar ɗan wasan ta na gaba, wato ɗan wasa Oscar Bobb, ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham ta sayi wannan matashin ɗan wasa inda aka sanya yarjejeniyar cewar a shekaru masu zuwa idan har Fulham ta ce fanar da shi, tabbas City za ta samu kashi 20 na wannan kuɗin kai tsaye zuwa aljihunta. To shi kenan. In an tashi dala kashi 20 ɗin mu ma ware mana wani abu mana. Jack Grealish, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, ya samu rauni wanda wannan ya tabbata cewa zai bar Everton ya dawo gida Manchester City domin yin jinyar rauninsa, duba da cewa raunin zai ajiye shi a fagen jinya har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Jack Grealish ya zama ɗan kallo daga zuwa ƙarshen kakan wasa, fatansa na dangana gasar cin kofin duniya ma ƙarshe ta kammala sakamakon wannan rauni ko shakka babu. Kai mu karkare ta a sansanin Manchester United. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a ranar wato 30 ga watan Janairun da ta gabata, a wannan rana ne ya tabbata cewar Bruno Fernandes ya cika shekara 6 da dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, tunda ya dangana wannan ƙungiya ranar 30 ga watan Janairun shekara ta 2000 wato 20 ne, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Fernandes a shekarun da ya shafe a manyan guda shida ya murza wasanni 312, ya taɓa zare sau 103, ya ba da tallafin zira ƙwallo 97, ya kuma samu nasarar lashe kofuna guda biyu. Shi kansa Michael Carrick a ganarsa da manema labarai sai da ya jinjina wa rawar da Bruno Fernandes ya taka Manchester United. Ya jinjina masa tare da tabbatar da cewa ƙwarai da gaske ɗan wasa ne shi na musamman wanda yake taka rawar gani akai-akai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Kai a ko ina ka ga kowa ka gani ka ce masa tunda Alex Ferguson ya bar Manchester United ba su sake sayan ɗan ƙwallon da ya taka rawar da Bruno ke takawa ba, ba su sake saya ba. Ɗan ƙwallon mai haƙuri ya zauna har shekara 6 a cikin shiriritar da ake a Manchester United, ya buga irin ƙwallon da Fernandes ya buga har sha ƙwallo 103, ya ba da tallafin zira ƙwallo 97 a wasanni 312. Fernandes maye ne, kamanta Fernandes maye ne na bugawa a jarida ko shakka babu. Carrick ya gana da manema labarai a shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham, inda ya tabbatar da cewa Patrick Dorgu zai jinya na wasu makonni da har yanzu ba san mako nawa zai shafe yana jinya ba, kamar da mai horaswan ya bayyana. Mai horaswan ya tabbatar da cewar Joshua Zirkzee ya da fagen atisaye domin ci gaba da shirye-shiryen tunkarar wasanni, amma har yanzu Matthijs de Ligt bai dawo ba kuma bai shirya tunkarar wasa da za su murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Fulham ɗin ba ma tukuna, balle ai maganin wasannin gaba. Carrick ya tabbatar da cewar takarar gani akai-akai shine makullin nasara a daidai wannan lokaci, kuma amma shine abu mafi wahala, kamar da Carrick ya bayyana. Yace amma yanzu sun dukufa 100% domin ganin cewa sun yi aiki tukuru tare da kaiwa wannan mataki na takarar gani akai-akai kullum a cikin sansanin wannan ƙungiya ta Manchester United, kamar da Carrick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar tabbatar. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kwarai ko da gaske za mu jira mu ga me al'amarin yadda zai kasance. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar siyan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.